Mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
A'a, me ke faruwa da kai?
Ni ma ban sani ba.
Babu bambanci da bugun zuciyar da na ji a cikin mafarkina. Anya kuwa?
Tunda aka yi magana za a kawo kuɗin auren nan, nake jin gabana na faɗuwa.
Me yasa hakan? Kana tunanin wani abin ne?
Babu, kawai dai haka nake ji.
Bugun zuciyar masoya.
Kina son Nasir?
Magana fa yake miki, kin sun kai da kai haka kina murmushi.
Momi, ko iyaka hakan ma ya isar da amsar cewa tana son shi.
Kada ku ari bakinta ku ci mata albasa, na fi so in ji daga bakinta.
Dadi, ina son sa.
Bugun zuciyar masoya.
Jiya da zaka kwanta kayi addu'a kuwa?
Na yi addu'a, kuma ni da alwala ma na kwanta.
To in kuwa haka ne, mafarkinka gaskiya ne.
Bugun zuciyar masoya.
In zan yi bincike hanya a sauƙaƙe, zan samu mai rakiya in ce ya murtuke yanka ya bawa kowa. In dai kana da rai sannan kana da gata kuma kana da kowa. Sannan ya ilahu shi in ya so ya kan fitar da ɗa ba uba ga kowa. Ku ɗauna na Hauwa ta zo duniya da Adamu ne ba uwa da kowa. Kuma kansa Adam ya zo duniyar gaba uwa ga uwa uba uba har ya fidda kowa. Sannan Annabi Isa uwa yake da ba uba ya zama jagaban gaba fitila ga kowa. Amma duka waɗannan dukkan annabawa kin ga yiwuwa a gaba a fitar da kowa. Ke dai da lallami sannan da hankuri kana da bincike aka ci kuɗa na kowa. Tuba nake kafin laifin da Rabbana zai ajiye ni wacce rana mai wuya da tsayuwa. Domin gamo da ke zai zama sarƙaƙe ramin da sassaƙe ya zubar da caccake na ƙayar da ba a nutsuwa.
Wa alaikum salam.
Yanzu jira kin gani sai yanzu ko da ƙyar na suɓuce na gudu.
Me yasa baka zo da ɗan rakiya ba?
Saboda kishinki, ba na son kowa ya ganki, ni kaɗai nake son fara ganin ki. Ga ƙanshin turaren wuta, ga ƙanshin turaren da kika fesa.
Ga kuma naka ba?
A haba, wato kina iya magana, amma ba za ki iya ɗaga kai ki kalle ni ba.
Yau ka fara gani na? Ai ina tunanin ka ga fuska na a duniyan nan ya fi so dubu.
Haka ne, duk da haka kuma na ce sai na aure ki saboda ban gaji da ganin fuskar ki ba. Na fi son in ci gaba da ganin ki of the end of my life, har ƙarshen rayuwarmu. Sannan manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya umarce mu da idan muka yi aure mu yi sallah raka'a biyu domin mu gode wa Allah kuma mu nemi albarkar da take cikin wannan al'amari. Sannan ya ba mu umarni da in dafa kanki na ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. To in haka sai mu tashi mu je mu isar da wannan sako domin mu yi tsufan biri ko?
Ashe ƙaunar ta yake kamar yadda uwa take biɗar ɗa. Ashe ƙaunar sa take kamar yadda uwa take ma 'ya'ya. Ashe ƙaunar ta yawa kamar yadda ƙasa ta tara kaya. Amma ƙaunar ba faɗa kamar yadda ƙafa ta cin magarya.
Me ya faru da shi? Me ya faru bai ja miki amai ba?
Ni ma ban sani ba. Tun jiya na fara jin aman nan. Da ƙyar ma na ci abinci.
To ko kin samu kin ci wani abu a cikin abinci ne jiya?
Babu abin da na ci sosai. Kawai ji na ina jin aman kuma cikina na ciwo.
Sannan to yanzu wanke fuskar ki, akwai asibiti a nan kusa, bari mu je su duba ki ko? To bari mu wanke miki, bari bari bari. To mu je. Food poison ne wata shi sa wani lokacin abincin kan hanya ba shi da wani fa'ida a sai shi. A dan amincin ba sai ki dafa a kai. Sannu.
Yawa.
Ya kike jin jikin naki?
Eh, amma har yanzu ina jin zuciyata na tashi.
Na ga alamun haka dan gashi nan kamar yawu ne ma yake taron miki baki ko? Sorry. Amma na san ba zai wuce kawai allura za su miki ba.
Ni ba na son allura, kawai su bani magani.
Har yanzu ke ba za ki daina tsoron allura ba, za ki girma da allura ba?
Na yi mamakin yadda likitan nan ya ɗauki wannan al'amari da sauri haka. Daga amai kawai da ke damuna sai ya ɗibi jini na ta fitsari.
A to, ni ma dai abin da yake wa mamaki kenan. Ni dai na san bai wuce a ce na zo mu karɓi magani ba da tun ma mun manta muna gida yanzu.
Baba da mama, sai ku yi farin ciki. Allah ya ba ku rabo. Matarka tana ciki har na tsawon wata 3.
Likita, bayan kuma ɓata mana lokaci da kai, da Allah ba wasa ne ka nan ba. Na zo ne kawai in karɓa wa matata magani mu tafi.
Ka zo karɓar magani sai ka ci karo da babban albishir. Wata 3. Ya kamata watan gobe ta fara zuwa awo. Karki wasa da zuwa awo. Domin nuna halin ko in kula na iya jawo.
Kai likita, wannan ba result ɗin matata ba ne. Ta za ka ce matata tana da ciki wata 3 bayan jiya jiya na aka ɗaura min aure da ita?
Jiya aka ɗaura muku aure? Subhanallah. Lallai to akwai matsala. Don tabbas wannan gwajin na baya buƙatar wani dogon nazari. Specimen ɗinta kaɗai na ɗauka, ban haɗa da na wata ba, balle a ce.
Ƙarya kake yi, likita. Ba ni da ciki. Ta ya za a yi samu ciki har na wata 3 bayan jiya na fara sanin wani ɗa namiji?
Ki yi tunani. Amma
Amma ne kakkai ƙoƙarin zargin matata. Don da ka san yadda nake ji da ita, da ba za ka zo min da wannan magana ba.
What is difficult in pregnancy test? Ai yin allura ya fi gwajin ciki wahala. Abinda wasu matan masu kan yi a cikin gidajensu?
Allah ya isa.
Shige mu tafi, Hadiza. Shige mu tafi. Saura kaɗan mare shi, banza ɗan iska. Ba a taɓa bani haushi irin na yau ba.
Ni wallahi a rayuwata gaba ɗaya wani namiji bai taɓa zuwa kusa da ni da sunan lalata ba.
Ki daina faɗan haka, Hadiza. Ni za ki faɗa haka? Ai ni a ganina ni zan ba da labarin kanki. Na yarda da ke. Wallahi na yarda da ke, Khadija. Zan iya rantsuwa akan likitan nan. In dai har ba ƙarya yake ba, to kuskure aka samu. Ya jikin naki?
Da sauƙi. Sai dai har yanzu zuciyata na tashi kuma na kaina ya fara ciwo.
Bari mu je asibitin Dr. Nasir. Kin san shi abokina ne kuma likitan mata ne.
Haba amarya. Daga kuma tarewa sai rashin lafiya? Kadda yi tunanin su Umma ne har yanzu bai rabu da ke ba kike cikin damuwa.
Ai tunanin ma zai iya kawo min rashin lafiya. Ka san an ce rabuwa da iyaye ba daɗi.
Amma kuma zama da masoyi ai akwai daɗi ko?
Kai, ina baka labari. Ai baran gaya maka, likitan nan ba ƙaramin haushi ba ne ba. Duk sai ya sa na ji duk na tsani likitocin da suke duniya.
Amma abin da mamaki a zai wahala a ce wai a samu likita kai ko ma nas da za ta yi ƙarya ciki. Khadija, nas ɗin da na haɗa ki da ita ɗazu, me ta yi miki?
Ta duba jikina sannan ta min wasu tambayoyi kuma ta sake karɓar fitsari da jini.
Kuma?
A'a, ai babu komai. Duk abubuwan da aka yi a nan na gwaji babu wata matsala, ba a buƙatar dogon nazari a ciki ai. Alaikum salam. Okay. Khadija, zan baki maganin ciwon kai da amai. Don haka baki da wata matsala. Ki kwantar da hankalinki. Kin gane ko? Amarsu ta ango.
Alami, na ɓoye maganan nan saboda kada hankalin matarka ya tashi. Kuma na kirawo ka nan gefe saboda na san kai namiji ne. Za ka san yadda za ka bi hanyar da ka shawo kan wannan al'amari.
Me kake nufi, Nasir?
Wato, likitan da kuka fara zuwa gurinsa da farko ba kuskure ya yi ba. Saboda sakamakon da na binciko na gano daidai yake da nasa. Tabbas Khadija tana da ciki wata 3.
Wane irin ciki wata 3? Ni kuma na tabbatar Khadija na yarda da ita ba ta taɓa aikata zina ba.
Ni ma abin da nake so ka bincika kenan a tsanake. Amma ina so ka sani cewa ciki ba fa ya shiga haka kawai. Dole sai da tarayyar mace da namiji.
Da cewa kai mun tana da ciki kwana ɗaya, da sai ne da, amma ka ce min wata 3.
Ina so ka sani cewa dole Khadija tana da ciki. Kuma duk inda ka je, kowane asibiti ka je a faɗin duniyar nan, abin da za su gaya maka kenan. Ina so ka fahimta cewa idan wani ruɗani kuka shiga, koma gida ku warware tsakanin wannan matsalar kai da matarka. So ka share hawayenka, ba na so ta gane abin da muka tattauna da kai. Da gilas ɗinka. Yawwa nawa, zo mu ci.
Sannan ya ilahu shi ya in ya so yakan fitar da ɗa ba uba ga kowa. Ku ɗauna na Hauwa ta zo duniya da Adamu ne ba uwa da kowa. Kuma kansa Adam ya zo duniyar gaba uwa ga uwa uba uba har ya fidda kowa. Sannan Annabi Isa uwa yake da ba uba ya zama jagaban gaba fitila ga kowa. Amma duka waɗannan dukkan annabawa kin ga yiwuwa a gaba a fitar da kowa. Ke dai da lallami sannan da hankuri kana da bincike aka ci kuɗa da
Tunda muka taso daga asibitin nan, baka ce komai ba. Na yi maka magana har na gaji. Me ya faru ne, Aliyu? Ka faɗa min mana.
Nasir ya tabbatar min da cewa kina da ciki wata 3.
A'a. A gabana fa ya faɗi sakamakon gwajin nan, ba haka ya ce ba.
Ya ɓoye ne sakamakon kan hankalin ke tashi, amma a lokacin da muka keɓe da shi ya tabbatar min da haka. Khadija, ki faɗa min, ai na kika haɗu da wannan cikin? Wane ne miki wannan cikin?
Kana zargina ne da zina, Aliyu? In har kai kana zargina, duk duniya babu wanda zai iya yarda da ni akan ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai kai.
To dan me zaki ce baki san kowa ba sai ni? Bayan an tabbatar min da kina da ciki wata 3. Kina so ki ce kenan na taɓa tarayya da ke kafin jiya?
Ni ban faɗi haka ba. Ni kaina abin nan ya fara ruɗa ni.
Dakata Khadija. Mu yi maganar nan tsakani ni da ke. Ki faɗa min tsakani da Allah. Ya aka yi wannan abin ya faru?
In zan yi bincike hanya a sauƙaƙe zan samu mai rakiya in ce ya murtuke yanka ya ba wa kowa.
Ka yarda da ni, mijina. Wallahi ban taɓa sanin wani ba sai kai. Na rantse da wanda raina yake hannunsa. Ban taɓa aikata zina ba. Tunda na yi wayo, na san abin da ake nufi da zina. Kuma na ƙyamaci aikin. Na kuma ƙyamaci masu aikata ta. Ban taɓa aikata wani mummunan aikin da na san Allah ya hane mu da aikatawa ba.
Wannan wace irin jarabawa ce haka? Babu wanda aka taɓa jaraba da irin wannan lamarin. Ta ya za a yi ciki ya ɓulla a jikina? Bayan an yi haka a baya, an kuma gama, kuma ba za a sake maimaitawa ba.
Ki daina rantsuwan nan, Khadija. Ki zurfafa tunani saboda rantsuwa za ta cutar da ki. Tabbas kin taɓa tara da wani namiji kafin wannan lokaci.
Na rantse da wanda ya saukar da littafin nan mai tsarki. Na rantse da ayoyin da suke cikin littafin nan. Na rantse da tsarkakun maganar mahaliccina da ke ciki. Ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai kai, ko a farke, ko a cikin bacci. Don ban taɓa ganin wasu alamomi ba.
Me yake damun ki? Eh? Ba ki da hankali. Waye ce miki ana sauran rantsuwar Qur'ani? Makauniyar matsalar da
Fara zuwa awo nan da wata ɗaya. Sannan waɗannan magunguna ki siya ki fara amfani da su. Ki je can gurin inda ake karɓar kati. Ki je za su rubuta miki lokacin da ake fara zuwa.
Na shiga uku. Ina Kai ma kenan ka yarda cikin ne da ni?
Ba ni da zaɓi, Khadija. Saboda likitoci har guda uku sun tabbatar da haka. Zan mai da ke gida, Khadija. Na tabbata idan da cikin nan, nan da wata 2 zai bayyana da kansa. Ki haƙuri, Khadija. Zan mai da ke gida.
Ya so da ni da ke da iyayenmu sai mu sanya za mu ɓullo al'amarin.
Burina na yi rayuwa da kai shekara da shekaru. Amma a yau ya ruguje. Ashe dama tun fil azal Allah ya rubuta kwana ɗaya za mu yi da ni da kai tak a matsayin ma'aurata.
Ina faifan sidin bikin ya kan da Allah ko mun sa.
To sai dan koma saman ɗauko maka dan yana cikin DVD. Yaya?
Na shiga uku Umma. Wata masifa ta same ni, ban san komai ba. Wallahi ban san komai.
Aliyu, me ya faru ne? Me ya faru kuka zo kuna kuka a daidai wannan lokaci, Aliyu? Bayan jiya jiyan nan aka gama watsa daga bikin auren ku.
Ba lafiya ba, Abba. Wani rikitaccen al'amari ne ya faru da mu. Ni dai ban sanya aka yi ba, amma wataƙil Khadija za ta iya sanin abin da ya faru.
Na faɗa maka ban san komai ba, ka ƙi ka yadda da ni. Na yi maka rantsuwa, na yi maka magiya har na gaji. Na faɗa maka ban san komai ba.
Ba ni da zaɓi ne, Khadija. Shaida ta gama bayana, babu yadda za a yi na wanke ki daga zargi.
Washin ne yake faruwa ne? Eh, gaya mana me yake faruwa?
Kai, Aliyu, zauna. Ke Khadija.
Ɗa'a ga rabbi ka ji ga tudu kaɗan hai babu wani kewaye shi na bin iyaye.
Khadija, menene ya faru?
Alhaji, shi ya kamata ka tambaya, watakila shi ya fi ta sanin me yake faruwa.
Aliyu, wai me ke faruwa ne?
Yau da safe Khadija ta tashi da amai. Sai na ɗauke ta zuwa asibiti domin mu je mu karɓi magani. Amma da muka je asibiti, likita ya gwaje-gwajensa, shine ke sanar da ni cewar Khadija tana ɗauke da ciki wata 3.
Ciki? Ciki wata 3?
Kwarai kuwa, ciki wata 3.
Wannan ba gaskiya ba ne. Gaskiya, wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Kai ma da ka yadda baka kyauta ba. Kuma kawai daga faɗan haka sai ka kinkimo ta ka kawo ta gida.
Ban yi gaggawar dawo da ita gida ba, amma ni kaina na kasa amincewa da wannan al'amari. Sai da muka je asibiti har guda uku da ita domin a tabbatar da wannan abu. Amma da ƙarshe abokina Dr. Nasir ya tabbatar min da cewa tana tare da wannan juna biyu wata 3.
Khadija. Khadija, garin yaya haka ta faru?
Dan me zaki bata yawun bakinki? Kina tambayar ta ya hakan ta faru? Ai sun fi kowa sanin yadda al'amarin ne ya faru. Kuma idan ma Khadija tana da ciki wata 3, ai duk duniya babu mai cikin nan sai kai.
Ni Abba, wallahi ba ni ba ne. Ga ta nan a tambaye ta.
Aliyu, ba ni da buƙatar in tambaye ta. Tun da Khadija take ba ta taɓa tsayawa da wani saurayi a duniyar nan ba sai kai.
Shakka babu. Domin ko watanni 4 da suka wuce, Khadija babu inda take ɗara daga cikin gidan nan sai dai in kuna tare da ita.
Ni ba ni da wata shaidar da za ta tabbatar da maganar ku. Kawai dai abin da na sani shine ni ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba har na yi aure.
Kai, rufe min baki! Sha sha sha. Idan ba shi ba ne waye? Na ce ki faɗa min waye?
Ban sani ba, ba. Ban sani ba.
Maganar banza, maganar wofi. Ta yaya za a yi ciki ba ki san waye miki ciki ba? Aliyu, ka san abin da nake so da kai? Ka ɗauki matarka, ku koma gida, bakin ku alaikum, ku rufa wa kanku asiri, ku rufa mana asiri, ku koma ku je ku ci gaba da rainon ciki har Allah ya sauke ta lafiya. Wannan shine abin da nake so da kai.
Ba nawa ba ne, Abba, wallahi ba nawa ba ne. Kuma ita ma shaida ce.
Amma sama da shekara guda kenan ka kowa sanin cewar babu mai zuwa ya ganta face kai.
Ka kuma san kai ne saurayi ta da farko da ta taɓa yi.
Duk na yarda da wannan abba. Ba Musa ba. Amma ciki ba na ba ne. Ba ni son rabuwa da Khadija. Ina son ki Khadija. Amma ba zan iya zama da ita ba. Saboda shari'a ta haramta aure da ciki. Shine dalilin da ya sa na dare ita, saboda a yi bincike a gane cewar ta ina wannan al'amari ya faru. A shirye.
Mata ba sa son kishiya.
Malam, ya za a yi? Da daɗewa muna tare da mijina tun bai da komai, mu sha ko mun ci ko ba mu ci ba, Allah ne kawai ya sani. Sai yanzu da ya shiga cikin daula sannan zai je ya kawo mun wata watan ma wai ba ita kaɗai ba da 'ya'yanta. Gaskiya malam, ba zan iya ba, kai mun wani abu a kai a taimaka mun.
Kina nufin a dakatar da shi daga aure kenan?
Ni ba ma a dakatar da auren gaba ɗaya ba, a hana shi aure gaba ɗaya kwata-kwata, daga ni sai ni sai shi tal.
Dauda. Wanda kika ɗauka? Mijinki ba a zaune yake ba, a tsaye yake. Saboda haka sai an yi masa aiki mai wahala kafin nan a samu a shawo kan shi.
Yanzu malam, kana ganin abin zai yiwu kuwa?
In dai za ki karɓi irin aikin da za mu zo da shi, me zai hana?
Wallahi malam, zan yi komai. Amma mutuwa za ta yi ta mutu, ni ba ruwana.
Eh?
Ba na son yin auren nan wallahi.
Ai ba za a fara kisa da wuri ba. Akwai aiki da za a yi miki.
Zamani abar komai, duniya abar ta ba komai.
Kin ga wannan? Akwai abubuwan da zan haɗa miki a ciki. Sai ki wanka da shi.
To malam.
Amma fa akwai sharaɗi. Ba ke za ki wankan da kanki ba. Ni zan miki wankan. Tuɓewa za ki yi tsirara, masalla miki wanka.
Duniya abar ta ba komai, lahira a ce gidan komai, lahira na ne gidan komai.
To ai amma malam.
Duniya
Idan aka yi wankan komai zai yi daidai yadda nake so?
Ƙwarai kuwa, yarinya.
To, a yi wankan ba komai.
Kin ga wannan garin magani? So uku ake wanka da shi. Kuma in aka yi miki wannan wanka, har abada zai ji ba shi ba wata ƴa mace in ba ke ba. Zai liƙe miki tamkar yadda jariri yake liƙewa baba shi. Zai liƙe miki, zai manne miki. Ke bari in gaya miki, sai kin ji ma ya ishe ki.
A ba zai ishe ni ba. Ba zai ishe ni ba. A ba zai ishe ni ba, mijina ne fa, ina son shi, ai ni ba zai ishe ni ba. Kuma kai ko ka yi min wanka ma ba dama, ai uba yana yi wa ƴar shi wanka.
Kwarai kuwa, tabbas ƴata. Abin da nake so da ke, za a yi miki aiki ki gum kawai.
A to ai wankan da ko.
Salamu alaikum. Mun dawo, Alhaji.
Ai na ga ku. Faɗa min zancen da nake so in ci.
Ciki ya tabbata wata 3, kuma gaskiya aka gaya mana ba ƙarya ba.
In zan yi bincike hanya a sauƙaƙe, zan samu mai rakiya in ce ya murtuke yanka ya ba wa kowa. Sannan ya ilahu shi in ya so ya kan fitar da ɗawa uba ga kowa. Aku ɗauna na Hauwa ta zo duniya da Adamu ne ba uwa da kowa. Kuma kansa Adam ya zo duniyar gaba uwa ga uwa uba uba har ya fidda kowa. Sannan Annabi Isa uwa yake da ba uba ya zama jagaban
Aliyu, ka zo ka same ni gida, ina son ganin ka. Eh, sai ka zo, Allah kawo ka lafiya.
Ke dai da lallami sannan da hankuri kana da bincike aka ci kuɗa na kowa.
Jimai, a duk duniya babu mutumin da ya taɓa kaɗaicewa daidai na awa ɗaya da Khadija in ba Aliyu ba. Kuma ke da kankin kanki kin san irin tarbiyyar da muka yi waɗannan.
Tabbas.
A sabili da haka, duk duniya babu wanda yake da alhakin yi wa nan ciki in ba Aliyu ba. Kamar yadda na faɗa maka ne, ka ɗauki matarka ku koma gida ku ci gaba da zama har Allah ya taimaka ta haife maka ɗanka, ku ci gaba da tarbiyyantar da shi.
Ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, Abba, har sai lokacin da ta haifi abin da ke cikinta.
Aliyu, kada ka amince cikin nan naka ne.
Duk da dai ina son Khadija, kuma duk abin da ta haifa zan iya kallon sa a matsayin na, amma ba yadda zan yi na danganta jinina da wata zuri'a, ba cikina ba ne. Don haka ba zai taɓa zama ɗana ba.
Idan kai haka, ka bar ni da zaɓi ɗaya tak wanda ya rage mu. Domin na tabbatar maka akan wannan maganar zan iya zuwa kotu. Na tabbatar kuma kotu dole ta danganta ɗan nan da ɗan da cikin nan da kai. Domin kai kaɗai ne ɗaya tilo da aka santa da kai, kai kaɗai ne mijinta.
Kotu, Abba? Bai kamata a kai maganar nan kotu ba.
Aliyu, dole ne a nema wa cikin nan mai shi, kuma ba zan ji kunyar kai ga kotu akan wannan magana ba. Na baka zaɓi, idan ka amince shi kenan, idan ko baka amince ba, mu haɗa a kotu.
Tuba nake kafin laifin da Rabbana zai ajiye ni wacce rana mai wuya da tsayuwa. Domin gamo da ke zai zama sarƙaƙe ramin da sassaƙe ya zubar da caccake na ƙayar da ba a nutsuwa.
Ɗa'a ga rabbi ka ji ga tudu kaɗan hai babu wani kewaye shi na bin iyaye.
Alhaji, ba ka ganin kamar mun jawo kanmu tonon asiri ne idan har muka kai magana nan gaban kotu?
Jummai, ki sani fa cewar idan muka bar maganan nan muka amince ta ci gaba da zama da mu ba tare da mun ɗauki wani mataki ba, sanin kanki ne ko ba daɗe ko ba jima za ta haifi abin da ke cikinta, kuma tilas ki yarda da shi.
Haka ne, Alhaji, ni ma na goyi da bayanka. Kuma ka san sha'anin gulman mutane. Yanzu haka wasu daga cikin ƙawayena sai waya suke ta bugo min wai su sani lafiya ta dawo gida.
Abba, su kuma yaran su?
Sannan ya ilahu shi ya in ya so ya kan fitar da ɗa ba uba ga kowa. Ku ɗauna na Hauwa ta zo duniya da Adamu ne ba uwa da kowa. Kuma kansa Adamu ya zo duniyar gaba uba
Aliyu,
Khadija,
ga uwa.
wallahi ba ƙarya na maka. Ni ban san yadda aka yi haka ta faru.
na yarda da ke Khadija. Na faɗa miki tun farko na yarda da ke. Amma dai har yanzu ina tunanin akwai wani abu wanda ke baki san shi ba.
Kamar me? Kamar me kenan, Aliyu?
Ba yadda za a yi ciki samu ba tare da tarayyar namiji da mace ba. Don haka dole ne kin taɓa saduwa da wani ɗa namiji.
Ta yaya, Aliyu? Ni tunanina bai taɓa kaiwa wajen nan ba. Tun da na zo duniya, ban taɓa ganin alamun wani namiji ya sadu da ni ba. Ban san ya aka yi aka tafi. Wallahi ban san komai ba sai jiya.
Ita addu'a Khadija. Allah ya bayyana mana sirrin abin da ya faru.
Soyayya ake yi wa ko.
Kana ina, Aliyu?
Ina cikin ɗaki. Ɗakin da nake ganin shi kamar kurkuku a yanzu. Wallahi Hadiza, ba abin da nake gani.
Soyayya ake yi wa komai, ilimi yakan yi ma komai, duniya rashin ta ba komai. Sutura takan zama maimai, rayuwa cikin takwai komai.
Waɗannan kuɗaɗe na baki ne domin ki gyare-gyare hannu, saboda lokacin auren nan ya matso. Duk wani shiri na waje na riga na gama. Abin da ya rage mun shine shirye-shirye na cikin gida.
Shi ne ki ci gaba da yi min addu'an nan da kika saba yi.
Allah ya ba da sa'a.
Ki daina kuka. Na gaya miki tunda kika zo wajena. Ai batun kuka ya kare. Ni na ɗau alƙawarin zan share miki hawayenki. Daina kuka.
Malam, kullum haka kake faɗa. Cewa kai daga an yi wankan nan so ɗaya ma aka fara yi, zan fara ganin aiki. To an yi wankan so biyu, sauran so ɗaya. To yanzu an ce ma auren sauran wata ɗaya. A ɗaura auren. Ni ba abin da na gani, malam. Wallahi tallahi malam, ba zan taɓa yadda na haɗa mijina da wata ba. Idan ya aure ta jini na ne kawai sai hau. Malam. Ko in kashe auren ko in kashe kaina kawai. Huta.
Aurenki ba zai mutu ba. Kuma ke ma ba za ki mutu ba sai kwananki ya ƙare. Kuma na sha gaya miki mijinki ba a zaune yake ba. Asirin da za a yi bi jikin shi shine aiki. Don haka dole sai an sake wani aikin mai ƙwari a kan shi.
To malam, tsoron me kake yi? Tsoron me kake ji? Ka yi aikin mana. Kuɗi kake so ne malam, ina da shi zan ba da. Yi aikin nan.
Ba maganar kuɗi ba ce, yadda aikin yake ne da ƙyar ki amince.
Malam, koma menene a yi? In kisan kai ne ma a kashe. Na ba da goyon baya, malam.
Ah, ba wanda za a kashe, ba wanda za a kashe.
Ka faɗa min malam. Menene abin da kake so? Wani ɓangare kake nema daga jikin ɗan adam zan nemo maka malam. Ka faɗa min.
Wannan duk muna da shi. Abu ɗaya ne tak zai hana mijinki aure, kuma dole sai an yi shi. Kuma matuƙar aka yi shi, batun maganar aure har abada. Idan kin amince, sai mu kaɗaita daga ni sai ke so biyu ko so uku. Kin gan aka yi wannan aiki, da zarar ya kusance ki so ɗaya tak, to ba shi ba maganar sake aure. Ke bari in gaya miki wani abu. Mutumin ma da ya bai shawara ya ƙara ya yi miki kishiya, to ya zama abokin gaban shi.
Duniya a barta ba komai. Duniya.
Alƙalamin ka kuma.
Ƙwarai kuwa. Amma fa ba ina nufin wannan alƙalamin ba.
Na yadda. Don ba mu da lokaci. Yaushe za a yi? Kuma a ina za a yi?
Ƙarfe nawa mijinki ke dawowa gida?
Duniya a barta ba komai. Lahira
Mijina sai ƙarfe 9 ko 9:30 yake dawowa gida.
7:30 akwai masu shiga gidanki?
Ni daga an yi sallan isha'i nake kulle gidana. Kuma ba mai shigo min gidana sai dan in mijina ya kira ni ya taho kan hanya.
Yau magariba fari zan yi rubutu akan alƙalamina. Sai in zo, kin ga asiri rufe, sai in yi turarruka na a cikin gidan da 'yan binne-binnen da zami ba wanda ya sani.
Amma dai malam na ce ba ka da wannan cutar na zamani ko?
Haram! Haram! Yarinya, ni sam ba da wannan cutar. Kuma kin ga wannan aiki? In baban da ke ce ba kowa nake yau ba, ke ma dan ya zama dole ne. Ba yanda zan. Kina buƙatar taimako. Yata.
Malam, to na gode fa malam.
Ai, ni ne da godiya. Mu dai haɗu mu taimaki juna, Allah ya rufa asiri ya kuma biya buƙata.
Amin.
Sai kuma gobe in Allah ya kai mu, amma fa ki sani aikin gobe fa ya fi na yau. Yawwa, kuma ga shawara. Kar ki sake ki yadda ya kusance ki.
To.
Ki bari sai maganin ya bi cikin ki tsaf.
To.
To sai abin da za a yi. Sai da safe.
To malam. Malam mai alƙalami. Waje sauƙi mutuwan baƙo a gari. Ai zance ya ƙare kawai daga baya ma kuma ga Allah.
Mana ƙarar cewa an ɗaura muku aure da ita a ranar da aka ɗaura muku aure da ita da ta tare, bayan ta tare kashe gari ka dawo da ita cewa tana da ciki har na wata 3. Haka ne?
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka samu daga bakin mahaifi, Khadija ba taɓa tsayawa da wani mutum ko wani saurayi ba sai kai. Kowa ya san da wannan har ranar da aka ɗaura muku aure da ita har zuwa ranar. Haka ne?
Haka ne gafarta malam, duk na yarda da wannan.
To me baka yarda da shi ba?
Ba ciki na ba ne, saboda ban taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba sai ranar tarewarta, kuma ita ma shaida ce.
Khadija, kin ji abin da Aliyu ya faɗa. Ya ce ke da shi ba ku taɓa sanin shimfiɗar juna ba sai a ranar ko a daren da kika tare. Haka ne?
Haka ne gafarta malam.
To kenan in haka ne kin san waye ya miki ciki kenan?
Ni ban san komai ba malam. Ban taɓa kasancewa da wani ɗa namiji ba sai Aliyu shine na farko.
Kuma a daren ko a ranar da kika tare?
Haka ne, sau ɗaya tak a rayuwata.
Allah Maɗaukakin sarki cikin hikima ta sa da ikonsa shi ya ƙaddara babu wani mutum a duniya da zai kasance shi kaɗai a haife shi ta hanya ɗaya kawai. Ba yadda za a yi mace ita kaɗai ta samu ciki kuma ta haihu. Don Allah mai iko ne bisa dukkan komai, akwai mutane guda uku da Ubangiji ya halicce su ta hanyoyi daban-daban don hikima tasa da iko nasa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi daga mahaifiya amma babu uba. Kamar yadda babanmu Annabi Adamu, Allah Ubangiji ya halicce shi babu uwa ba uba, Allah ya halicce shi da hannunsa kamar inda ya zo a cikin Alƙur'ani. Haka kuma kakar na Hawwa'u, Allah ya halicce ta daga haƙarƙarin Annabi Adamu na hagun, karkataccen ƙashin da ke jikin haƙarƙarinsa na hagu. Da haka Allah ya samar da ita daga uba babu uwa. To baya ga waɗannan, ko in ka ɗebe waɗannan guda uku, duk mutumin da kika gani a duniya yana da ubansa.
Sauran ɗaiɗaikuwar mutane da kike gani, babu yadda za a yi a samu ciki na ɗa har ya yi ɗa sai an samu tarayyar mata da miji, sannan ɗan nan zai samu. Daka Malama Khadija, ki gaya wa kotu cikakkiyar magana, gaskiyar wane ne ya miki wannan cikin. Wannan shine abin da kotu ke nema.
Allah gafarta malami, ban san me zan faɗa ba. Duk wani abu da zai fito daga bakina yanzu nan ƙarya ne, in ba dai abin da na faɗa da farko ba.
Sannan ya ilahu shi in ya so ya kan fitar da ɗa ba uba ga kowa.
A tsari na addinin Musulunci, duk matar da aka samu ta yi ciki kuma ba ta da aure, to ba a tsaya binciken cewa ta yi zina. Cikin shine tabbacin shaidar cewa ta yi zina. A kotu za ta ɗage wannan zama har zuwa rana ita idan Allah ya kai mu. Wanda kafin nan kotu za ta yi nata binciken, za ta yi amfani da likitoci don tabbatar da cewar Khadija tana da ciki ko ba ta da shi. In akwai cikin, to wata nawa ne? A kotu tana umartar Khadija da ta ci gaba da zama a gidansu kafin ranar da za a yanke hukunci. Sannan kuma kotu za ta tabbatar da matsayin Khadija ko zaman Khadija a gidan mijinta.
Ɗa'a ga rabbi ka ji ga tudu kaɗan hai babu wani kewaye shi na bin iyaye. Ni nan ina nufin ko da inda ka nufin zaka sun kasa ka komi shi kai.